أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri kamar yadda aka sani mai suna Ilimi Hasken Rayuwa, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Ashak Abdulrahman Adam yake gabatar mana. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Abdullah.
To, akarmakalla, muna muku barka da isowa.
Sannu, Malam Abdullah.
To, alhamdulillah. To, masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin, wanda kamar zamammaki da suka gabata mun ji shi wannan bayani ko kuma wannan maudu'i mai suna Ilimi Hasken Rayuwa, wanda malam ya ɗauko mana bahasi ɗaya bayan ɗaya, wanda yake haskaka mana dangane da janibobi da ɓangarori waɗanda suke gudana a cikin rayuwarmu, da yadda kuma faƙihi yake ƙoƙari wajen fitar da hukunce-hukunce da dukkan abubuwan da suka shafi rayuwarmu baki ɗaya ta kowane janibi. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi da insha Allah. Malam, sannu ku da isowa.
Sannu, Malam Abdullah.
To, akarmakalla, a zama da ya gabata kun fara yi mana bayani dangane da hanyoyi da mujtahidi yake bi wajen fitar da hukunce-hukunce, wanda kun ambata cewa akwai wasu sharuɗa da kuma hanyoyi daban-daban waɗanda su ma sai ya kai gare su sannan zai iya fitar da hukunci. To, shin akarmakalla akwai sauransu ko kuma ya abin yake ne? Insha Allah za mu so mu ji kuma nawa ne ko kuma ya abin yake, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ambata a zamammakin da ya gabata, kamar na satin da ya huce, mun tsaya a daidai inda ya kasance muka zo kan gaɓar da ake maganar faƙihi bayan ya cika dukkanin sharaɗai na cewar yanzu ya kai mustawa da martaba da darajar da zai iya istinbaɗi, da ma'anar zai iya fitar da hukunce-hukunce daga masadir, daga manabi kenan na shari'a, wanda zai fitar da mawqifil amali, bi ma'ana ya iya cewa yanzu a wannan mas'ala ɗin ko a wannan maudu'i ɗin ga abin da ya hau kan mukallafi ya yi domin ya ga ya sauke wazifarsa, sawa'un ɓangaren mu'amala ne ko kuma ibada ce wadda ya kasance Allah ya kallafa masa bayan ya yi imani da Allah da shi kansa addini da kuma shari'ar fiyayyen halitta. Wanda muka gangaro zuwa cewar shi faƙihi ɗin nan ko kuma mujtahidi ko kuma malami, da wannan ma'anoni ɗin guda biyu a abin da ya shafi ɓangare na fiƙihu kenan, yana bin hanyoyi guda biyu gurin ya ga cewar ya fitar da wannan hukunci ɗin wanda zai ba wa mukallafi ya yi amfani da su a dukkanin matsalar da ya tsinci kansa, wanda ya kasance sakamakon waɗansu dalilai da muka ambata kusan biyar ko fiye da haka, ya kasance hukunce-hukunce a matsaloli ba su kasance a bayyana ba, bayyanar da za ta iya kasancewa kowa da kowa ya kasance masa abu mai sauƙi gurin ya tahdidul mawqifil amali, bi ma'ana maza ya san me hukuncin shari'a a gurin da ya tsinci kansa, yake so ya san wazifarsa domin ya sauke ta. Sai ya kasance faƙihi yana bin hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ita ce ya kasance ya waiwayi ko kuma ya ɗauki Alƙur'ani ko sunna, ya kasance ya duba mas'alar da mukallafi yake da buƙatuwa zuwa sanin hukuncinta. In ya samu mas'ala ɗin a nan, sai ya kasance daga nan, daga kitabu wa sunna, ya yi istinbat al-hukm shar'i. Wannan hanyar ta farko suna kiranta da a cikin ilmul fiqh ko kuma a cikin ilmul usul, afwan, suna kiranta da adillatul muhraza. Sai ya kasance ya yi amfani da wannan hanya. Hanya ta biyu ita ce wadda zai kasance ya yi amfani da waɗansu ƙawa'id da wasu shuru da wasu ƙuyud da waɗansu ƙa'idoji waɗanda suka tabbata a cikin kitabu wa sunna, sai ya kasance ya yi amfani da su gurin istinbat al-hukum shar'i. Wannan hanya ɗin ta biyu ita suke kira da me? Al-usulul amaliyya. Na farko kenan. Na biyu, Ita wa'annan hanyoyin guda biyu suna da, muka ambaci cewar suna da ba suna da rutubi ne, bi ma'ana maza tuli ne, bi ma'ana cewar ɗaya tana saman ɗaya, sai an fara gabatar da ɗaya sannan a yi ɗaya.
To, na'am. Na'am.
Ba ardi ba ne ta ma'anar cewar mutum yana iya zaɓin kowacce ya ga dama.
To, na'am.
Wacce ce yake farawa da ita? Ita ce ta farko, al'adillatul muharraza. Bi ma'ana duk lokacin da faqihi yake so ya istinbat al-hukumar shar'i, to sai ya fitar da hukuncin shari'a kenan.
Na'am.
To masadir ɗin da zai fara komawa gare su shine koma alkitabu was sunna tukunna.
Wato marhala ta farko ke.
Marhala ta farko kenan.
Na'am, ahsant.
Daga nan sai ya kasance idan bai samu hukuncin ba a nan guri ɗin, to sai ya kasance zai koma ga menene marhala ta biyu, shine bi ma'anar tuliya kenan.
To. Na'am.
Bi ma'anar daga wannan sai wannan, ba da bi ma'anar cewar zai fara da kowace ko kuma ya fara da ta ƙasa sannan ya je ta sama ba. Sannan idan bai samu ba, sharɗin in bai samu ba, sai ya kasance ya zo ga marhala ta biyu, bi ma'ana maza al-usul al-amaliyya.
To. Na'am.
A nan guri ɗin wannan nukta tana da gayar muhimmanci wadda muka yi bayanin ta a darasin da ya gabata. Rashin samu a cikin dalili na farko ko hanya ta biyu, bi ma'ana al'adillatul muharraza, da wace ma'ana? Da ma'anar cewar a zahirin Alƙur'ani ko kuma a cikin batinin Alƙur'ani ba iya samar da wannan mas'ala ɗin ba, ko kuma bai yi magana za a zahirinta, a zahirin Alƙur'ani ɗin ko zahirin sunna ba su zo da ainihin ita mas'alar da ake da buƙata ba.
To. To. To.
Amma akwai wasu ƙawa'id waɗanda ya kasance wadda suke zuwa a hanya ta biyu, wato al'usulul amaliya, waɗanda suka tabbata a cikin wannan kitabu wa sunna ɗin, wanda su in aka yi amfani da su zai kasance an iya samawa da wannan mas'ala ɗin mafita. Don haka a taƙaice za mu iya cewa babun da muka ce idan ba a samu a marhala ta farko ba ko kuma a dalili na farko ba, adillatul muhraza, ba da ma'anar babu batatan ba, babu da ma'anar kwata-kwata babu ba.
Na'am. Na'am. To.
A'a, babu da ma'anar a zahirin nassi babu, bi ma'ana bai zo da shi a zahirin nassi ba.
Bisarihi. Na'am. To.
Sai ya kasance ya koma ga waɗansu ƙa'idoji ko kuma waɗansu shurut ko kuma waɗansu ƙuyud da suka tabbatu a cikin Alkur'ani, aka yi istinbadin su daga cikin Alkur'ani ko ruwaya, sai amfani da su gurin ya kasance ya samar da tahdidul mawqif amali akan ita wannan mas'ala din da ya kasance a cikin zahirin Alkur'ani ko kuma ruwaya babu, ba a ambace ta ba, babu zancenta.
Na'am. Eh. Fitar. Na'am.
Wannan nukta ta biyu kenan. Nukta ta uku shine cewar mafi yawanci na hukunce-hukunce, sawa'un ɓangaren mu'amala ne ko ibada ne, ba a samun su a abin da ya shafi kitabu wa sunna.
To.
Ba a samun su da wace ma'ana? Da ma'anar yanzu hukuncin su kulli da kuma juz'iyyat ɗinsu da furuq ɗinsu gabaki ɗaya ba a samun shi a cikin abin da ya shafi kitabu wa sunna.
Sarihi kai tsaye. Na'am. Na'am.
Na'am, wa'insu zai kasance an same su, an samu kulliya ɗinsu, hukunci ɗin a dunkule a cikin kitabu wa sunna, ko kuma ya kasance a'a, an samu kulliya ɗin da dukkanin ajiza, ko kuma ya kasance amma babu menene ahkam, babu lokacin da mutum ya samu halal, in ya samu abin nan, kamar ya samu matsala, ya za a iya gyara da sauransu.
Mm. Eh. Eh.
Mafi yawanci ba a samu a cikin wa'annan kitabu was sunna din.
Na'am.
Bi ma'ana ma za a marhala ta biyu ta adillatul muharraza, a marhala ta farko ta adillatul muharraza ba a samun su. Amma kuma ana samun ɗan kaɗan daga cikin wanda muka babba da misalsalai a zaman da ya gabata.
Mm.
Amma idan ya kasa, amma a cikin dalili na biyu ko hanya ta biyu da faqihi yake amfani da ita gurin istinbat al-hukm shari'i, ita ce al-usul al-amaliyya. Ita a nan komai da komai ana samu.
Na'am.
Nan guri din duk mas'alar da ya kasance ba a same ta ba, an samu kulliya ɗinta ba a samu juz'iyyat ɗinta ba da furu ɗinta a cikin kitabu au sunna ba, ko kuma a cikin kitab kawai amma an samu a sunna, ko kuma ba a samu gaba ɗaya ba, to dole hatman za a
Tahdidin mawqif al-amali. Na'am. Sunna. Wajen mawqif al-amaliya.
samu ta a cikin usulul amaliya. Bal ma mas'alar da ta kasance kama a cikin masailul mustahdatha ko wani abu makamancin haka, wa'yansu zaka ga fakam da yawa babu ambatan su ma a cikin abin da ya shafi menene kitabu was sunna.
Kitab sunna. Na'am.
Amma idan aka zo ga marhala ta menene al-usulul amaliya, zai kasance an samar mata menene da mafita.
Usul amaliya. Eh. Na'am.
Da ma'anar cewar ba babu da ma'anar gabaki ɗaya, a'a, babu ita a zahirin alkitabu was sunna. Amma idan aka zo a usulul amaliya, idan aka yi amfani da wa'annan qawaid ɗin da ya kasance An tabbatar da su na cewar su ma yanzu kama sadar ne na shari'a wanda za a iya amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i wanda aka tabbatar da su daga kitabu wa sunna.
Mm. Fitar da hukunci.
To a nan guri din babu wata mas'ala da zai kasance menene ba a samar mata da mafita ba, ko dai ya kasance tun asalinta an samar da ita a nan guri din an samar mata da mafita, ko kuma a'a an samar da asalinta a cikin kitabu wa sunna amma furu ɗinta da ahkam ɗinta da shuru ɗinta da makamantan irin wannan an samar da shi menene a cikin usulul amaliya.
Ba a samu mata, eh. Na'am.
Wannan su ne nukat guda uku wanda suke da gayar muhimmanci ya kamata mu sani, wanda ya kasance menene faqihi yake amfani da waɗannan hanyoyin guda biyu wanda ya kasance yake kaiwa ga natijar samar da mawqifil amali ga menene ga mukallafin da ya kasance ya tsayu akan wata mas'ala yana so ya san hukuncinta domin ya kasance ya sauke wazifar da ta kansa wanda Allah ya dora masa bayan ya kasance ya yi imani da shi da addini da kuma shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daidai wannan gaba din, abu na gaba shine wa'annan hanyoyi din da ko kuma kafin mu je ga wa'annan hanyoyi din, ita abin da ya shafi al'usulul amaliya wanda ita ce hanya ta biyu, wadda ita ce ake take hanya ta ake take zuwa a ta ƙarshe, kuma ita ce a cikin ta ne ake samun dukkanin mas'aloli wanda ake so a fitar da hukunci na shari'a a cikin su. Ita an kawwada ta ne daga cikin abubuwa guda huɗu wanda muka ambata. Su ne na farko akwai bara'a da ihtiyat da takhyir da istihsab da istihsan, afwan, istishab, wanda daga su ne ya kasance an aka kawwada wannan al'usulul amaliya.
To. Na'am. Aka kawwana. To.
To wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu a cikinsu akwai abubuwa masu yawa wanda ya kasance faƙihi yana bi yana amfani da su domin ya fitar da hukunce-hukunce.
To. Na'am.
Shi yasa malam ya abbara su da cewar menene suna da yawa kuma suna da nau'o'i ne daban-daban. Bayan ta'idad ɗinsu yawansu kenan, sannan kuma anwa ne mukhtalifa.
Na'am.
Amma dukkaninsu duk yawansu da dukkanin nau'i'ikansu sai ya kasance suka yi tarayya a cikin waɗansu ƙa'idoji na gama gari, waɗanda waɗannan ƙa'idojin suka yi tarayya wanda ya kasance faƙihi yana shi kuma yana komawa ga waɗannan ƙa'idoji ɗin domin ya fahimci waɗannan hanyoyi guda biyun da anwa ɗin da suke cikinsu da yawan adadin da yake cikinsu, hanyoyin masu yawa da suke cikin waɗannan hanyoyi guda biyu ɗin, ya amfani da waɗannan ƙa'idoji ɗin domin ya kasance ya iya istinbati, ya iya fitar da hukunci na shari'a. Waɗannan ƙa'idoji ɗin su kuma ba a samun su a cikin ilmin fiqh, sai dai ya kasance yanzu me ya kamata a yi, sai malamai suka ce a saman musu da wani ilimi ingantacce wanda zai kasance wannan ilimi ɗin ya ɗauki nauyin koyar da faƙihi yanda zai kasance ya san wa'annan ƙawa'id ɗin, sannan kuma ya san yanda zai amfani da su, sannan ya san in ya samu matsala a cikin su ya zai ya warware, sannan kuma ya san wace irin natija hanyar da zai bi domin ya kasance ya kai ga natija ingantacciya.
Yaushe ne, eh. Na'am.
Suka ce wane ilimi ne ya kamata ya ɗauki nauyin wannan Na'am, sai suka ce ilmul usul.
Ɓangare ɗin. Na'am.
Ta yadda zai kasance a cikin ilmul usul ne zai kasance an yi dirasa waɗannan ƙawa'id ɗin da faƙihi yake da buƙatuwar su gurin domin ya kasance ya yi amfani da su gurin istinbat al-hukum shar'i.
To.
Sannan an yi tahdid ɗinsu, bi ma'ana maza an keɓance su, an haddade su, an keɓance su ta yadda zai kasance faƙihi yana zuwa ya san wannan su ne ƙawa'id ɗin da ya kasance yake da buƙatuwa zuwa gare su.
Na'am.
Babu waɗansu a cikinsu waɗanda ya kasance baya da buƙatar su, kuma babu wasu wanda ya kasance yana da buƙatar su amma kuma ba sa ciki. Kaga an haddade su kenan.
To. Eh, na'am.
Sannan kuma ya kasance an hayya'a masa su ta yadda zai kasance hayya'awa da wace ma'ana?
An tanada wasu.
Na'am, an shirya su shirya wadda zai kasance ya san daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
To, eh. Kai ya zama na'am, ahsant.
Hayya'awa ɗin kenan. An rattaba masa su, an jeranta masa su, an koyar da shi yadda zai kasance kuma ya yi amfani da su bisa ƙa'idar da zai kasance idan ya bi ta zai kai ga natija ingantacciya wadda za ta kasance ijabi ga wannan mas'ala ɗin da yake so ya samar wa da mukallafi menene mauƙifi lokacin da ya kasance yana so ya san me ya hau kansa ko kuma ya zai ya sauke abin da ya hau kansa, ya sauke wazifarsa.
Ƙadiyya ɗin da yake na'am.
Don haka zuwa nan guri ɗin Malam Abdullahi, kamar yadda muka ambata a baya na cewar lokacin da ya kasance an samu waɗansu adadi na illoli, waɗansu adadi na dalilan da ya kasance mas'aloli na ko kuma hukunce-hukunce na mas'aloli ba su kasance a bayyane ba, bayyana da za ta kasance mukallafi zai iya fahimtar Me ya hau kansa yanzu ya sauke, ya san cewar me ya hukunci.
Ahsant. Allah gata malam.
Muka faɗi wa'yansu dalilai kusan guda biyar. Sai ya kasance yanzu bisa wannan illa ɗin sai ya hukunta, wannan illa ɗin ta hukunta cewar dole a samar da wani ilimi wanda zai bashari bayyana hukunce-hukunce, wanda aka ce wannan ilimi ɗin shine ilmul fiqh.
Na'am.
Zai rinka fitar da hukunce-hukunce akan asasin dalili da hujja, wanda zai rinka matsala ko kuma zai rinka wannan aiki din, aka kira shi da wa? Da faqihi. To haka ma a daidai wannan gaba din akwai waɗansu ƙa'idoji wanda suke kiransu da al'anasur al-mushtaraka, waɗansu ƙa'idoji wanda suka yi ishtiraki, bi ma'ana maza suka yi tarayya, wanda faƙihi yake da buƙatuwarsu domin ya kasance ya gudanar da yadda zai istinbat al-hukumar shar'i ta wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu wanda muka kira su na farko da adillatul muhrazat, ta biyu da usulul amaliya.
Faqihi, na'am. Na'am. Suka haɗu, suka tare, na'am. Kuma usul amali, na'am.
Sai ya kasance ya yi amfani da su domin ya kai ga natijar abin da mukallafi yake da buƙatuwa zuwa gare shi, wato ya san menene hukuncin da ya hau kansa kuma ya za a iya sauke. Sai aka ce to shi ma a daidai wannan gaba ɗin a samar da wani ilimi wanda zai kasance menene ya hayya wa faqihi, ya shirya wa faqihi wannan ilimi din akan asasin dalili da hujja, domin in faqihi ya zo sai ya kasance kamar yadda faqihi zai wa mukallafi aiki, to shi ma usuli a nan guri din zai wa faqihi aikin da idan ya zo zai yi amfani da waɗannan ƙa'idoji ɗin su sawwaƙe masa gurin yadda zai fitar da menene hukuncin da menene mukallafi yake buƙata a kowace mas'ala, sawa'un mu'amala ne ko kuma ibada ne.
Na'am. Na'am. Hukunci. Na'am. Na'am.
Zuwa nan guri ɗin, Malam Abdullahi, za mu ga cewar akwai buƙatar mu san waɗansu abubuwa guda biyu.
Na'am, gata. Gata.
Na farko, mu san me ake nufi da ilmul usul, wanda a cikinsa ne aka hayya wa faqihi wannan al'adillatul, afwan, anasural mushtaraka ɗin wanda zai amfani da ita gurin istinbat al-hukm shar'i.
Na'am.
Mu san me ake nufi a ta'arifance da ilmul usul, sannan kuma a cikin ta'arifin nasa akwai wannan ƙa'idar da faƙihi yake da buƙatuwarta domin ya kasance ya fitar da hukunci na shari'a. Ita ma mu santa, bayan ita ce wa al'anasur al-mushtaraka. Sannan kuma bayan mun santa sai mu ba da misalsalai wanda zai kasance ta fito fili ita ma'anar al'anasur al-mushtaraka din, ta yadda zai kasance mu da masu kallon mun fahimci wani irin aiki, wani irin rawa take takawa gurin yanda faƙihi zai yi amfani da ita domin fitar da hukunce-hukunce na shari'a, wanda a ƙarshe kuma sai ya kasance mun bambanta ta tsakaninta da wa, tsakanin ita wannan al'anasur al-mushtaraka din da kuma wadda ake nufi ake kira da al'anasur al-khassa, wadda ta kasance ita ta keɓanci ilimi na fiƙihu ne, wannan kuma al'anasur al-mushtaraka ta keɓanci ilimi na usulu ne.
Na'am. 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 Usul, na'am.
Ta nan ne za mu gane bambanci tsakanin wa, tsakanin mas'ala ko kuma ƙa'ida ta fiƙihu da kuma ƙa'ida ta usulu, da kuma a ina duka ake koyan su, da kuma inda ake aiki da su, da kuma irin natijojin da ake kaiwa gare su idan aka yi amfani da kowace daga cikinsu.
Usul, eh. Sosai. Na'am. Ahsant.
Wanda kafin mu je ga wannan bayani din ko kuma mu san ilmul, mu yi bayanin ta'arifi na ilmul usul da kuma ƙa'idar da ta zo a cikin ta na a cikin ta'arifi din na anasur al-mushtaraka, wanda ya kasance faqihi yana buƙatar ta domin ya kasance ya fitar da hukunci na shari'a.
Usul, eh.
Akwai abin da yake da gayar mahimmanci, nukta ta ƙarshe da za mu ambata shine daga waɗannan bayanai ɗin zuwa ga misalsalai ɗin da za mu ambata, da mu da masu kallon mu za mu fahimci cewar ashe cewar yi ko kuma bari a cikin shari'a, ɓangaren hukunce-hukunce, sawa'un ɓangaren mu'amala ne ko ibada ne, ba abu ne wanda ya kasance mai sauƙi ba ta yadda zai kasance kowa da kowa yana iya yi.
Eh. Ƙwarai.
A'a, wani abu ne wanda ya kasance na farko dai akwai yanda ya kasance shari'a ta zo da shi, kuma akwai yanda ya kasance ta koyar da shi, da kuma yanda ake menene aiki da shi.
Na'am.
Kuma sannan akwai waɗansu mutane waɗanda suka keɓanci kansu da wannan aiki ɗin, wanda ya san kai menene wata marhala ta karatu, ko kuma bayan karatu sannan sun kai marhala ta tajirba, sun aikata, sannan kuma sun cika dukkanin waɗansu sharaɗai a kan kansu da kuma aiki ɗin kafin su kasance sun bashar wannan aiki ɗin.
Sosai.
Sannan da kuma ƙa'ida ko kuma sharaɗin cewar ko mutum ya bashara, bi ma'ana maza ya tunkari wannan aiki ɗin, to sai ya kasance ya kai ga natija ijabiyya tukunna, bi ma'ana natija Mai kyau wadda ta kasance a mahallinta, natija wadda ta kasance kyakkyawan natija.
To. Wato kafin ya zo ya gwada abu sai an jarraba shi ba.
Sai an jarraba shi, sannan sai ya kasance yanzu yana da dama da iko sai yadda zai kasance yana iya irin wannan aiki din na fitar da hukunce-hukunce, ta yadda zai kasance kowane mukallafi yana iya koma masa domin ya kasance ya san hukuncin abin da ya hau kansa.
Na'am. Eh. Na'am.
Wanda wannan yana da gayar muhimmanci saboda me?
Mm. Mhm. Mhm.
Saboda a cikin wannan irin fitar da hukunce-hukunce din domin sauke wazifar da ta hau kan mukallafai, a nan ne sa'adar mutane take ciki, duniyarsu da lahirarsu.
Mhm. Mhm.
A nan ne makomarsu mai kyau, wa iyaz billah, da mara kyau, Allah ya kiyaye mu da mu da masu kallon mu gabaki ɗaya, a nan duka take ciki.
Allahu eh. Eh. Inna mm. Mhm.
Kaga kenan ba wata ba mas'ala ce mai kyau mai sauƙi ba, ko kuma a bar wasa, ko kuma ta yanda kowa ya ga dama ya yi, wanda bai kai matsayi din ba, ko kuma bai na'am, ko kuma ba ahalin abun ba, ko kuma a'a ba a ɓangaren ya kasance ya gwanance ba, kawai ya rinka fitar da hukunce hukunce in sahhat ta'bir, kamar yadda malamai suke ambata, daga ajihunsa kawai.
Mhm. Ba abu ne mai sauƙi. Eh. Ya fitar da fatawa. Mhm. Mhm. Mhm.
Kawai ya rinka an hukunci, na'am, daga ajihunsa.
Wato yana ma nassi hawan ƙawara. Mhm. Inna lillahi.
Sannan ko kuma ya kasance kawai ya ce hukuncin abu kaza kaza ne, hukuncin abu kaza kaza ne, ba tare da menene komawa zuwa dalilai da hujjoji ba.
La hawla.
Ko kuma alal taqdir ma cewar misali zai koma ga dalilai da hujjoji din, sai ya kasance kawai yana komawa ga dalilai ga hujjoji din, ba mamaki na farko ko ba a mahallin su suke ba wa'annan dalilai din, ko kuma a'a in ma a mahallin su suke, bi ma'ana maza a mahallin mas'alar da aka tambaye shi suke.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Na farko zai iya kasancewa ba a mahallin mas'alar da aka tambaye shi suke ba.
Mm.
Na biyu za su iya kasancewa a'a nassosin da zai amfani da su daga cikin waɗanda suka kasance masadar na shari'a a mahallin mas'ala ɗin suke da aka tambaye shi, amma bai yi amfani da su, bai yi isti'mal ɗinsu yadda ya kyautu da dacewa kamar yadda ilimi ya koyar ba, balantana a kai ga natija wadda ta kasance ijabi ba.
Mm. Mhm. To. Na'am. Eh, ijabi, eh, sosai.
Ko kuma ya kasance a'a ya a mahallinsa suke, yayi amfani da su, amma a cikin fa mas'aloli ɗin da ake amfani da su gurin istinbat al-hukm shar'i ɗin, na farko akwai alaƙa tsakaninsu, sai an gwada su gabaki ɗaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan kuma bayan ya kasance akwai alaƙa, akwai rutuba tsakaninsu, sai an fara gabatar da wata sannan wata.
Mm. Mm.
Sannan kuma tsakaninsu akwai wadda ta kasance menene ardiyya ne, bi ma'ana mutum yana da ikhtiyarin ya zaɓi wannan ko wannan.
Eh, na'am. Ta eh. Mhm.
Ba sannan akwai guraren da ya kasance za a iya samun karo, in an samu karon nan wacce za a gabatar akan waccan bisa wa'yansu dalilai.
Mm. Mhm.
Kuma duka ire-iren wa'annan sai wa'annan malamai ɗin da suke fitar da wa'annan hukunce-hukunce ɗin duk sai sun yi dirasar wa'annan.
Mhm. Da.
Bi ma'ana maza idan aka ba su mas'ala aka yi tambaya akan ta, sai sun ɗora ta akan wa'annan ma'aunai ɗin gabaki ɗaya, ba mujarradin zahirin nassi suke amfani da shi gurin menene istinbatul hukumar shar'i ba.
Eh. Mhm. Na'am. To.
Bal ma fakam da yawa zahirin nassi baya taka rawar da zai kasance an iya fitar da hukunci da shi ba.
Ya Allah. Inna lillahi.
Saboda menene?
Sosai. Mm.
Da yawa 90 da wani abu cikin 100 zahirin na cikin matsaloli ɗin da mukallafi yake da buƙatuwa domin sanin hukuncinsa, zahirin nassi bai zo da ita ba.
Mm. Mhm. Mhm. Allah. Eh.
Zahirin nassi bai zo da ita ba.
Bai zo da shi kai tsaye ba.
Na'am, kai tsaye ba. Don haka kaga kenan zai yi wuya ya kasance misali duk matsalar da ya kasance an kawo mutum kawai ya kalli nassi ya yi amfani da shi ba, sawa'un wannan nassi din daga cikin kitabu ne ko kuma sunna ba ne.
Mhm. Mhm. Mm. Ba.
Fa kam da yawa akwai wannan.
Mm.
To kaga kenan idan ya kasance 10% ko kuma 20% ko kuma wani adadi ɗan kaɗan cikin 100 shi ne ya kasance zahirin nassi ya ambata, shi ma ba maki babu furu, babu ahkam, babu shuru da sauransu, to zai yi wuya kenan ya kasance masail kullum aka tambayi mutum sai ya koma zahirin nassi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Lallai akwai aiki.
Saboda menene? Fa ai su zahirin nassi masail ɗin da ake da su yanzu a hannun mutane ko wanda mutane suke da buƙata, mafi akthariya ɗinsu zahirin nassi bai ambace su ba.
Mm. Mhm.
To kaga idan ya kasance zahirin nassi bai ambace su ba, zai kasance misali kenan kai kuma da kake i'timadi, kake ruju'i, kake komawa ga menene nassi, zai kasance natijar da ake kaiwa gare ta na fitar da wannan hukunce hukunce din za ta kasance ba mahallinta take ba kenan.
Sosai. Zahiri kai tsaye. Mm.
Wannan shine nukutar da take da gayar muhimmanci wanda ya kyautu da dacewar ya kasance mu ɗalibai da kuma 'yan uwa malamai waɗanda ya kasance ba fannin su ba ne wannan istinbat al-hukum shar'i din, ko kuma a'a fannin su ne amma ya kasance ba su kai ga wannan marhal, ba su kai ga mustawar marathawa ba, ko kuma a'a sun kai ga mustawar marathawa din amma ba su maratha ba su aikatawa da za su kai ga natijar da za a iya cewa yanzu da za su iya bashar wannan al'amari din kowace matsala su fata mafita ba.
Mm. Lalle akwai kwatura. Mhm. Mm. Mhm. Masa eh, na'am. Mhm. Sun samu gogewa na'am. Mhm.
To yana da kyau ya kasance misali mun mai da hankali domin kar ya kasance ana fitar da hukunce-hukunce Amma ba a mahallinsu ba, kuma ya kasance mutane suna aikatawa, wannan aikatawa kuma ta kasance ba a mahallinta ba, ta yadda zai kasance ba su iya sauke wazifarsu ba.
To.
Na farko kenan. Na biyu, su kansu masu tambaya ɗin ya kamata daga ɗan wannan bayani ɗin ya kasance sun iya gane cewar ashe tambayoyin da muke da su, sawa'un a ɓangaren ahkam ne ko kuma a ɓangaren ibada ne, akwai waɗanda ya kasance ahalin wannan ɓangare ɗin ne.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Saboda menene? Saboda sun karanci guri ɗin, sun marasa, sun aikata, sun kai ga natija mai kyau, kuma sun cika dukkanin sharaɗai na yin wannan aiki ɗin. A nan ya kamata ya kasance mun san, don haka ya kamata mu san su domin ya kasance muna komawa gare su, domin ya kasance mun samu ingantaccen hukuncin da zai kasance mun yi amfani da shi gurin sauke wazifar mu.
Mm. Mun koma sosai. Mhm. Mun karɓi, eh,
Ba kawai kowane malami ko kuma kowane ɗalibi, kowane malami abin ƙaddarawa ne a mahallinsa, a inda ya gwanance.
sosai. Mhm. Eh, na'am. Ya ƙware. Na'am.
Kowane ɗalibi abin girmamawa ne, abin ƙaddarawa ne a mustawarsa ta ɗalibi.
Mhm. Na'am.
Bi ma'ana ma za a mustawarsa zai iya kasancewa zai iya karanta matani, ya karanta mas'ala, ya karanta hukuncinta, ya ba da bayaninta, amma ba da unwanin cewar yanzu menene ra'ayinsa ba ne, istinbadinsa ba ne.
Daga gare.
A'a, yana hakaito abin da ya kasance wannan malami da ma'anar mujtahidi faqihi ya kai ga natija zuwa gare sa.
Na'am. Malamai sun faɗi. Na'am. To na'am.
Kaga kenan shi wannan ɗalibi din a wannan mustawa din abin a girmama shi ne, abin a ji daga gare shi ne, ba don komai ba.
Mm. Sosai a wannan matsayi na naƙali da yake.
Na'am, a wannan mustawa din tasa.
Na'am. Na'am.
Amma tun da bai kai mustawar da zai iya istinbat al-hukm shar'i ba, to ba za a kai shi wannan matsayin ba.
Ahsant. Eh. Na'am.
Don haka idan ya ko kuma mutum ya kasance wani muthaqqaf ne kawai shi, ko kuma wani yana da wani ilimi daban wanda ya gwanance a wannan ɓangare din, sai a kaddara shi a wannan ɓangare din nasa.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Allahu akbar.
Amma a ɓangaren da ya kasance ana so a san hukunci ingantacce domin a sauke wata wazifa da ta mutum ya sauke wazifa da ta kansa na ɓangaren ibada ko mu'amala, to ya kamata a koma ga wannan wa'inda suka kasance a wannan ɓangare din.
Eh. Na'am. Mhm. Mhm.
Kuma Malam Abdullahi, zaka ga cewa saboda mahimmancin wannan ɓangare din, mahimmancin sanin hukunci din, za ga mutanen yan kaɗan ne.
Mhm. Ga Mhm. Mhm.
Bayan yan kaɗan ne za ka ga cewar sun ja shekaru domin menene?
Mm.
Sai da suka wahala kafin su kai ga wannan martaba din.
Allah gata malam. Ai ba wannan ɗin ba yanzu ga wanga ma ba ɓangaren duniyar mu yanzu mutum nawa ne akan takassusin mu sai ga yana da wahala.
Na'am. Na'am. Don haka sai kaga fakam da yawa suna da hanyoyi, wasa'il da ake bi domin a kai gare su sanin hukunci, ko ta hanyar risala ɗinsu, ko kuma a ji daga gare su, ko kuma su ba da wakala a wa'yansu gurare har gari gari ba.
Eh. Mhm. Sosai. Ƙwarai.
Za ka ga an ce akwai wakilin wane domin thiƙa ne a gurinsa kuma ya san masail, sai kasance ya ba da fatawa akan, ko kuma ya ba da hukunci akan wata mas'ala ɗin daidai da fatawar wannan malami ɗin.
Eh sosai. A gari. Allah. Eh. Na'am. Akan fatawar shi eh Allahu. Ahsant.
Amma ba kawai mutum yana zaune sai ya ta ba da hukunci ba.
Mhm. Mhm.
Afwan.
Allahu akbar. To malam muna godiya sosai. Gashi ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi insha Allah.
Khairan.
To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ci gaba da shi wannan bahasi ɗin tare da ku insha Allah. Kuma muna jin yadda dai malam yake ta ƙoƙari wajen yin bayani wajen cewa dukkan abubuwan da muke yi suna buƙatar mu san cewa ina ne ake fitar da shi, ko kuma cewa in an ce a yi kaza to yaya ne aka yi. Mun ji malam ya ambata mana kusan marhaloli kusan guda biyu. Mun ji cewa akwai marhala ta farko su dalilai ɗin, da kuma marhala wanda suke na fuqaha wanda za a ce aka yi kaza ne kenan suka sun ciro da wancan asali kenan. Saboda haka muna fatan muna ƙara kasancewa tare da wannan shiri ɗin insha Allah mai suna Hasken Ilimi Hasken Rayuwa insha Allah. Malam bari mu sake dawowa zuwa gare ku insha Allah domin ci gaba da wannan ɓangare kenan ga wata malam.
Malam Abdullahi, kamar yadda muka ambata, sai ya kasance shi faƙihi yana bin wa'yansu hanyoyi guda biyu domin ya kasance ya fitar da hukunce-hukunce daga masdar ɗinta na asali ko kuma manba na asali na shari'a.
Mhm, ga wata malam. Mhm. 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 Ahsant. Mhm. Mhm.
Wanda sai ya kasance duka wa'yannan a cikin hanyoyin guda biyu akwai wa'yansu anwa ko kuma nau'o'i wa'yanda suke da yawa wa'yanda ake amfani da su, su kuma duk sun yi musharaka, sun yi tarayya a cikin abin da ya shafi wa'yansu ƙa'idoji na gama gari wanda duka suke da buƙatuwa izuwa wannan ƙa'ida ɗin.
Mhm.
Sai aka ce to yanzu a hayya a wani ilimi wanda zai koyar, koya, na'am, ya koyar kuma ya shirya Sannan kuma ya tanadi waɗannan ƙa'idojin da ta yadda zai kasance faƙihi in ya buƙace su, to ya san ilimin da zai komawa domin ya kasance ya yi amfani da su gurin istinbatul hukumar shari'a. Muka ce a daidai nan guri ɗin akwai nukuta guda kusan guda uku da ya kamata mu iya mu yi ɗanye da rasarta. Na farko, mu san me ake nufi da ilmul usul, wanda ya kasance faƙihi yana da buƙatuwa zuwa wannan ilimi ɗin kamar yadda mukallafi yake da buƙatuwa zuwa ilmul fiqh. To shi ma faƙih yana da buƙatuwa zuwa ilmul usul domin ya kasance ya san shi faƙih, shi mukallafi, domin ya kasance a ilmul fiqh nan zai kasance an hayya masa, an fitar masa da hukunce-hukuncen da yake da buƙata na mas'aloli a ɓangaren ibada ko mu'amala. To shi ma faqihi akwai ilimin da yake da buƙata wanda a nan ake hayya masa waɗansu anasur mushtaraka, bi ma'ana wasu qawaid wanda ya kasance yake da buƙatuwar su gurin istinbat al-hukum shar'i. Nukuta ta biyu, za mu ga cewar me ake nufi da anasur mushtaraka ɗin nan. Nukuta ta uku, cewar za mu ba da misalsalai ta yadda za mu fahimci yadda ake amfani da wannan ita anasur mushtaraka din. Sannan sai kuma ya kasance nukuta ta uku, mu bambance tsakanin ita wannan ƙa'ida ta usul wadda ita ake kira da anasirul mushtaraka da kuma ƙa'ida ta fiqh wadda ita ake kira da al-anasirul khassa, sannan kuma da irin natijar da za mu kai ga kowace ɗaya daga cikin wa'annan guda biyu din. Me malamai suka arrafa wannan a marhala ta farko, wanda a nan gaba a cikin kansa wannan ta'arifi din zai iya kasancewa akwai yanda an ɗan samu bambancin ra'ayi da nazariya ta yadda zai kasance da ra'ayi, na'am, da kallo na yadda zai kasance shi wannan ta'arifi din na ilmul usul ya kasance. Amma yanzu a marhalar farko mu ma san shi kafin ya kasance an je ga marhala ta gaba wanda za mu iya gano me yasa aka samu bambancin ra'ayi akan shi wannan ta'arifi din, kuma wanne ne akan daidai wanda nukta ce aka samu wannan bambancin ra'ayi din, kuma wace irin natija aka kai gare ta, kuma sannan wacce ce tafi zama daidai a cikin ta'arifofin da za su zo mana a nan gaba. Da haka a marhala ta farko sai suka arrafa ilmul usul, shi ilimin na usulu wanda faqihi yake da buƙatuwa zuwa gare shi. Suka ce al-ilmu bil anasir al mushtaraka shine ilimi domin sanin waɗansu ƙa'idoji waɗanda suka yi tarayya, wanda muka yi ambaci cewar faqihi yake da buƙatuwa zuwa gare su fi amaliyatil istinbat. A lokacin a ina suka yi tarayya waɗannan ƙa'idoji ɗin? A lokacin menene? Aiki na fitarwa, na istikhraji. Istikhrajin me? Suka ce alhukum shar'i, hukunci na shari'a.
Na shari'a.
Kaga daga wannan ta'arifi din zuwa nan guri din, a wannan mustawa din, a wannan marhala din, za mu ga cewar wannan ta'arifi na ilmul usul din ya yi daidai da abin da faqihi yake da buƙatuwa zuwa gare shi lokacin da zai istinbatul hukumar shar'i. Bi ma'ana maza, ta yadda zai kasance wa'ancan hanyoyi din guda biyu da faqihi yake amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i, ya fitar da hukunce-hukunce na shari'a, shine al'adillatul muhraza da usulul amaliyya. Yana da buƙatuwa kamar yadda muka ambata zuwa wa'ansu anasur mushtaraka. To wannan ilimi din, kamar yadda faqihi yake amfani da ilmul fiqh gurin fitar da hukunci domin mukallafi ya amfani da su, to shi ma faqihi yana da buƙatuwa zuwa sanin wani ilimi wanda shine ilmul usul domin yi amfani da wannan anasur mushtaraka din gurin fitar da hukunce hukunce. Shine ya ce wanne ne wannan ilimi ne? Sai suka ce al-ilmu bil anasur mushtaraka, ilimin domin sanin wa'ansu anasar, wa'ansu qawaid kenan wa'anda suka yi tarayya. A ina zai yi amfani, za su yi amfani wannan qawaid din? A lokacin da faqihi yake da buƙatuwar ya yi wani aiki na istinbatul hukumar shari'a, ai na fitar da hukunci na shari'a. Sai ya ce fi amaliyatul istinbat, su waɗannan ƙawa'id ɗin waɗanda suka yi tarayya, a ina suka yi tarayya? A gurin aikin fitar da hukunce-hukunce. Wa yake fitar da hukunce-hukuncen nan, kuma a ina ake fitar da hukunce-hukunce ɗin nan? Shine a ilmul fiqh wanda faqihi yake amfani da su. A ina? A cikin adillatul muhraza da usulul amaliyya. A wace natija yake kaiwa idan ya fitar da hukunce-hukunce din? Shine ya kasance ya fitar da hukunci ya yi, afwan, wace natija yake kaiwa wanda idan ya yi istinbadi din? Shine ya kasance ya fitar da hukuncin da mukallafi yake da buƙatuwa zuwa gare shi. Sakamakon haka ne dama ya kasance an kawwana shi ko kuma an samar da wannan ilimin fiqh din da kuma shi faqihi din. Don haka a wannan aiki din da yake kaiwa ga wannan natija din, sakamakon a cikin wannan ilimi din na ilmul usul, idan ya amfani da anasirul mushtaraka.
A cikin lokacin da yake istinbatul hukumar shar'i, to zai kai ga natijar da yake so ya kai gare ta, wadda zai kasance mukallafi ya samu hukunci na mas'alar da yake da buƙatuwa zuwa gare ta.
Ya samu, sai ya kama aiki. Na'am.
Shine a ƙarshe suka ce al-hukumu shar'i, lokacin da yake amfani ko kuma lokacin da yake menene aikin fitar da hukunce, yake aikin fitarwa, fitar da me hukunce hukunce na shari'a, domin ya kasance ya waffarawa, ya tanadawa, ya hayya wa mukallafi, domin ya kasance ya san me ya hau kansa ko kuma ya san ya za a iya samu ya sauke abin da ya hau kansa a cikin mas'ala ta ibada ce ko kuma ta mu'amala.
Buƙatuwa. Na shari'a. Na'am.
Wannan ta'arifi din shine ta'arifi na menene? Ilmul usul.
Na'am.
Wanda a cikin kaga izuwa nan guri din a dunkule a taƙaice za mu iya cewa menene? Mun san me ake nufi da menene ilmul usul.
Na'am.
Mun san me yake yi, me yake koyarwa, kuma me wa yake koyarwa.
Na'am, sahi.
Yana koyar da menene? Yana koyar da anasurar musharaka ne. Saboda me?
Kuma koyar da faƙihi.
Saboda ai istinbatul hukumin shar'i da ita. Wa yake koyarwa, wa yake hayya'awa, wa yake tanadawa? Alfaqihi.
Na'am.
Wanda ya kasance yana yin wannan aikin na menene? Na fitar da hukunce-hukunce na shari'a. Marhala ta farko kenan, ko kuma nukta ta farko da ya kasance mun ambata na cewar za mu yi bayanin ta a taƙaice.
Na bayan
Amma a cikin wannan ta'arifi din, Malam Abdullahi, an ambaci cewar al'anasur al-mushtaraka shi ilimi ne domin sanin wannan anasur al-mushtaraka din.
Allah gata malam.
Me ake nufi da anasur al-mushtaraka?
Sahi.
Kafin ya ba mu ta'arifin anasur al-mushtaraka, wayansu daga cikin, kamar idan aka koma mantiki, Malam Abdullahi, wani lokaci din mas'ala tana fitowa fili ta kasance a bayyana, a fahimce ta, har a fahimci yadda za a aiki da ita da misali.
Sosai.
Ta fi fitowa fili da misali. In aka ba da misali, za ta fi fitowa fili akan a ba da ita ko kuma a bayanin ta da ta'arifi.
Da misali, Gundarin da Eh, sosai.
Don haka a nan guri din sai malam ya ɗauki wannan usulubin cewar bari ya bayanin al'anasur al-mushtaraka wadda faqihi yake da buƙatuwa zuwa gare ta lokacin da yake so ya istinbati na hukunci na shari'a wanda mukallafi yake da buƙatuwa zuwa gare ta. Yace bari ya bayanin ta da misali. Daga baya sai ya zo ya kawo ta menene ta'arifinta, ta yadda zai kasance lokacin da aka kawo ta'arifinta, mu da masu kallon mu mun san ta a bayyane ta hanyar aikacenta.
To, sai ƙara bayyana. Na'am. Sosai, kai tsaye,
Ta yanzu kawai ana mana bayanin gundarinta ne cikin wa'yansu ibarori ko kuma wa'yansu jimloli ko kuma wa'yansu alfaz. Amma menene bayaninta tuni ya bayyana mana ta hanyar misali.
Ahsant.
Yake cewa za mu doka misali ta yadda zai kasance ita wannan ma'anar al'anasur musharaka din ta fito fili, da kuma yadda ake aiki da ita, da kuma ta yadda zai kasance an kai ga natija ta lokacin da ya kasance an yi aiki da ita.
To. Okay. Eh, na'am.
Yake cewa yanzu da zai kasance faƙihi, ai Malam Abdullahi, kullum a zaune yake shi, malami ne shi, sai ya kasance a zaune yake.
Allah gata. To. Gafarta malam. Allah gata malam.
Lokacin da mukallafi yake so, bayan ya yi imani da Allah kamar yadda muka ambata a baya, ya yi imani da Allah, ya yi imani da wannan addini din, ya yi imani da shari'a, wanda duk mun yi wannan bayanin a baya, mun faɗi bambanci da sauransu.
Sosai. Ƙwarai.
To akwai wani abu da ya kasance ya hau kansa gurin bi umarnin Allah da kuma kaucewa abin da ya hani zuwa gare shi.
Wannan sosai.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance duka ayyukansa, sawa'un daman ayyukan nan ba sa wuce ɓangare guda biyu, ko dai ya kasance ɓangaren ibada ko kuma ya kasance ɓangaren mu'amala, wanda a cikin abin da ya shafi littattafai na hukunce-hukunce sun yi wannan bayani din. Kamar in za mu ba da misali ne, ɓangaren ibada abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, kumusi, hajji misali. Kaga wannan duka ɓangaren ibada ne.
Sosai.
Amma akwai kuma abin da ya shafi ɓangaren mu'amala, kamar abin da ya shafa ba da haya, ba da jingina, ba da misali auratayya, cinikayya, bashi, duka ire-iren waɗannan, gona, aikin gona, shayarwa, shayar da gona, duka ire-iren waɗannan.
Ibada ne ƙwarai. Tijara. Al-shira wal bai', na'am. Sosai.
Kaga duka abin da ya shafi menene? Mu'amala ce wadda take kawwanuwa tsakanin shi wannan bawan, shi wannan mukallafi din da waɗansu mutane ko kuma da wani mutum, ko mutumin nan ko guda ɗaya ko kuma da wasu mutane.
Mu'amala ce, na'am. Sosai. Sosai. Sosai haka yake.
Wannan zai shi sa aka ke saboda ta kasance menene? Akwai tabadul.
Na'am.
Sawa'un wannan tabadul din, bi ma'ana in zan fassara tabadul shine akwai canji kamar
Abun nan canji, ɓangarori guda biyu.
biyu. Na'am, wannan akwai tabadul tsakanin sa da wannan mutumi din ko kuma da wa'annan mutane din, sawa'un wannan tabadul din ko na dukiya ne ko kuma a'a tabadul ne in sahha ta'bir na manfa'a.
Bani in baka.
Ya kasance yanzu zai ba da wata manfa'arsa.
Ba ni in baka.
Ba ni in baka.
Na'am.
Na'am, zai ba da wata manfa'arsa muƙabil ɗin wata dukiya.
Eh, na'am.
Misali, kamar in ya kasance Yawwa, ko kuma wa'yansu abubuwa da dukkanin wa'yannan ma'anoni din wa'yanda suke a ɓangaren menene?
Kawai ta'arifin bai kenan.
Mu'amala.
Na'am.
To lokacin da ya kasance ya yi wannan imani din, to zai kasance ya bi dukkanin umarnin da aka yi masa, ya tsaya ko kuma ya kame da dukkanin menene?
To.
Hanin da aka yi masa. A yaya zai matsala wannan umarni din da wannan kuma hani din ya aikata su? Shine a ɓangaren menene? Ibadarsa ko kuma mu'amalarsa. Ta yadda zai kasance a ɓangaren mu'amalarsa da ibadarsa, inda aka umarce shi sai ya yi yadda aka umarce shi, inda aka hana shi sai ya bari kamar yadda aka hana shi.
Na'am.
Amma matsalar da za ta zo shine fakam da yawa sakamakon waɗansu dalilai wanda muka ambata a baya, sai ya kasance hukunce-hukunce, balma ba hukunci din ba, ainihin mas'aloli din da suka hau kan wannan mukallafi din domin ya kasance ya yi inda aka ce ya yi, ya bar inda aka ce ya bari, sai suka kasance ba su bayyana wa mutane ba bisa waɗansu dalilai da muka ambata a baya, ko kuma a'a sun bayyana musu amma sai ya kasance menene?
Sosai.
Ba su san ya za a yi ba, ya kaifiyar aikin take ba, ya kasance za su yi wannan aiki din, ko kuma sun san yadda za su yi aiki din amma menene? Ba su san idan aka samu matsala a cikin aiki din ya za a yi a gyara wannan aiki din ba.
Wato tasiri ɗin wannan abin.
Na'am, ba su san duka wa'annan ba. To sai ya kasance a daidai irin wannan gaba din, in mutum ya samu ɗaya, ya samu kansa daga cikin ɗaya daga cikin wa'annan masalsalai ɗin da muka bayar, ko bai san matsalar ba tun asalin ta bil asala, bai san abin da ya hau kansa ba, ko kuma ya sani amma bai san ya za a iya sauke abin da ya hau kansa ba, bi ma'ana ya za a iya aikata ba, ko kuma a'a ya san yadda zai aikata, ya sani, ya san yadda zai aikata, amma in ya samu halal a ciki, ya samu matsala a ciki, bai san ya za a iya gyara ba, wani mataki zai ɗauka da makamantan ire-iren wannan ba.
Ya samu matsala. Eh, sosai.
To a irin wannan guraren din, a cikin wannan mas'alolin, daman shi wane ne? Shi faƙihi yana nan a zaune.
To.
Sai ya waiwayo faƙihi.
Lagat mana.
Ya ce faƙihi yanzu, malam faƙihi, bi ma'ana maza malam, bi ma'ana da ma'anar faƙihi da ma'anar mujtahidi, wanda ya kai wannan marhala din, wanda ya cika dukkanin sharaɗai, sai ya ce yanzu me ya kamata in yi, me wace mas'ala ce ta hau kaina, ko kuma a'a na sani ya za in sauke ta, ya za in aikata ta, ko kuma na aikata ta din yanzu amma an samu matsala guri kaza da kaza, ya za in gyara wannan gyara din?
Na'am.
Shin gyaran zai zo ne lokacin ina cikin yin aiki din, ko kuma a'a zan bari sai bayan na gama aiki din sai in zo da wannan gyara din, ko kuma a'a gaba ɗaya aikin ya lalace kenan, ko kuma shi wannan matsala din da na samu, ko kuma matsalar da na samu a cikin aiki din, na'am an samu matsala, amma ba dole dole sai an yi mata gyara din ba, ina iya ci gaba da aikin ba tare da na waiwaye wannan gyaran ba.
Gyaran ba ko kuwa Eh.
Kaga duka ire-iren wa'annan gurare din sai dawo ga faƙihi.
To.
To shine
Kenan afwan gata mana a nan kenan idan za mu ƙara ba da misali urfi shine misali a ce mutum ɗan kasuwa ne.
Na'am. Na'am. Sahih.
Yana da dukiya kamar yadda aka yi umarni cewa dukiya in za ka yi ta zama ta halal da farko wanda za ka kasuwanci da ita.
Sahih, sahi.
Kenan yanzu misali sai da wani kuɗi daban ko wata dukiya daban za ta zo ta shiga cikin wannan dukiya ɗin.
Wannan dukiya ɗin tashi, na'am.
To yanzu ya zai kenan kamar yana ihtimalin cewa dukiya ba ta halal ba kenan.
Na'am.
Ta zo ta shiga cikin dukiyar shi.
Yawwa.
To yanzu ya zai yi?
Ya to nan a irin nan guri din sai ya koma gurin faƙihi.
Kenan kaga yana buƙatar Na'am.
Kaga wani abin da ya shafi dukiya kenan.
Eh.
Haka ma abin da ya shafi misali zamantakewarsa da wani ko da wasu ko da iyaye ko da 'ya'ya, me ya hau kansa na 'ya'yansa, me ya hau kan 'ya'yansa a kansa, ko da maƙotansa, ko kuma abin da ya shafi ibadarsa, sallarsa, azuminsa, zakkarsa.
Na'am. Eh. Na'am. To.
Misali shi yanzu matafi ne ɓangaren abin da ya shafi azumi ko kuma abin da ya shafi sallah, ko kuma yana cikin yin sallah ya samu matsala a cikinta ko wani abu makamancin haka, to ya za a yi ya gyara ko kuma ya kasance ya yi abin da ya kasance wannan ibadar tasa ko kuma wannan mu'amala din tasa za ta kasance ingantacciyar mu'amala.
Eh. Allah.
Da wace ma'ana? Da ma'anar cewar yanzu ya yi ta yadda shari'a ta zo da ita kuma aka koyar da ita kuma aka yi umarni a aikata ta, ta yadda zai kasance yanzu wazifarsa ta sauka. Wannan sakamakon sauke wannan wazifar da Allah ya ɗora masa zai kasance ya kai ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa, bi ma'ana maza ya haɗu da Allah gobe kiyama ba shi da matsala.
Allah. Na'am.
Kaga a irin wannan sai kasance malam ya ba da misalsalai guda uku, wanda a nan gurin ne za mu gane Al'anasur al-mushtaraka ɗin da ya kasance faqihi yana da buƙatuwarsu domin ƙawa'id ɗin nan, domin ya kasance yayi istinbat al-hukm shar'i.
Na ji wannan janibi. To.
Yace mu ɗauka linafrid, bi ma'ana ma za mu ɗauka cewar yanzu faqihi yana zaune, sai wannan
Allah gata malam, kuna cewa yana zaune, kamar wasu suna ganin an ce malami zaune suke kenan, kamar ba su aikin komi kenan.
Ai da bai yi aikin ba, malam Abdullahi.
Wasu su ga wani aiki daban suke gani ba wannan aikin ba.
Da bai yi aikin ba, da in aka zo aka tambaye shi ba zai iya bada amsa din ba. Da ma'anar cewar zai zo ya same shi, ba ina in nace yana zaune, da ma'anar zai zo ya same shi ko ta hanyar waya ne, ko ta hanyar ma menene, ko ta hanyar risala ne, sai ya zo ya same shi.
Na'am. Ina zaune. Gafarta malam. Gafarta malam. To.
Ya ce yanzu linafrit, sai yake cewa mu ba da misalin cewar yanzu da za a zo mukallafi sai ya zo ya same shi, ya samu faƙihi ya ce, shin haramun ne mai azumi ya tsoma kansa a ruwa? Ya tambayi faƙihi.
To, makallafi ya tambayi mujtahidi.
Ya tambayi Ya tambayi musai ya ce haramun ne mutum ya tsoma kansa a ruwa lokacin da yana azumi, mai azumi ya tsoma kansa a ruwa?
To, yana ɓata azumi ko bai ɓata?
Yana bata azumi ko baya bata azumi? Kaga idan haramun ne yana bata azumi, in kuma ba haramun ba ne kenan zai iya yi kuma azumin sa yana nan.
Na'am, ahsant. To.
Shi sakamakon wannan illolin da muka faɗa a baya bai san me wannan hukuncin ba, kuma yanzu ya kasance shi mai azumi ne, kuma ba mamaki yana ƙoƙarin ko kuma yana son ya tsoma kansa a ruwa.
Na'am.
To shin cewar wannan haramun ne idan ya yi zai bata mai azumi, ko kuma ya kasance ba haramun ba ne, akwai jawaz, cewar akwai halacci in yayi babu komai?
To. Na'am, gata.
Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, wannan zai babu misali ne misalsalai ta yadda zai kasance mu fahimci al'anasar al-mushtaraka.
Ahsanta, ɗaya bayan ɗaya. Ahsanta. Ahsanta malam.
Ko kuma ya kasance wani ya zo ya tambayi faƙihi ya ce shin wajibi ne mutum ya fitar da kumusi daga abin da ya gada daga gurin mahaifinsa?
To.
Tunda akwai gadon da idan mutum ya yi shi zai kasance dole ya fitarwa da wannan gadon kumusi. To shin idan ya gada daga gurin mahaifinsa wajibi ne shi ma ya fitar mai da kumusi?
Wannan ɗaya daga wacce mas'ala kenan daban.
Nan wata mas'ala kenan. Kaga waccan mas'alar da muka ambata ta farko abin da ya shafi menene azumi ne.
Na'am. Na'am.
Wannan mas'ala din abin da ya shafi menene kumusi ne.
Khumsi ne.
Mas'ala ta uku sai tambaye shi dai duk lokaci guda fa ya mai wa'annan tambayoyin guda uku.
To. Eh. To.
Shin dariya, bi ma'ana dariya da sauti kenan, alqahqahatu, bi ma'ana ma za dariya mai sauti, shin tana ɓata sallah ko ba ta ɓata sallah?
Na'am. To.
Mutum misali yana cikin sallah kawai sai ya dariya, dariya ya kasance dariyar da sauti zai fito, ita ake kira kyalkyalawa ko isa ta'bir.
Daga ya fashe da dariya. Na'am.
Amma kuma akwai at-tabassum, bi ma'ana wanda ya kasance misali murmushi, murmushin da baya fitar da sauti, wanda akwai murmushin da yake fitar da sauti, wanne ne? To dariya wadda ta kasance tana fitar da sauti, wadda ta wuce mustawar murmushi wanda ma yake fitar da sauti, ballantana wanda baya fitar da sauti, shin ita wannan dariya tana lalata sallah ko ba ta lalata sallah? Wanda a daidai wannan gabar kafin mu je ga ci gaba, shi a daidai nan guri din kamar yadda yake a cikin hukunce hukunce, dariya idan mutum ya ganganta yin ta an amdin har da kasance ta fitar da sauti, ita suke kira alqahqahatu. To ita tana menene? Tana bata sallah. Amma idan ya kasance mutum ya yi murmushi, murmushin da yake karɓar ma'anar at-tabassum, bi ma'ana maza wanda ya kasance baya da fitar da sauti ko da da gangan ne, shi menene sallarsa ba ta lalacewa.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan bahasi yana nan a mahallinsa a cikin ahkam, amma mu ba shine maudu'in bahasin mu ba.
Na'am, ƙwarai.
Don haka idan ya kasance ya masa wa'annan tambayoyin guda uku, abin da zai fara faƙihi ta yadda zai kasance misali ne malam zai bayar yadda faƙihi yake amfani da al'anasur al-mushtaraka da anasur al-khassa da kuma waɗancan hanyoyi guda biyu din waɗanda suka kasance al'adillatul muhraza da usulul amaliya gurin istinbatul hukumar shar'i, sai ba mu misali a nan guri din wanda da mu da masu kallon mu za mu fahimci cewar ashe al'amari ne wanda ya kasance ba basiti ba, sai ka ba al'amari ne mai sauƙi ba, sai ka san waɗansu ilmammuka a gefe masu tarin yawa kafin ka kai ga wannan mustawar ba da wa'annan amsoshi din.
To. Eh. Mushtaraka. Na'am. To. To. Hukunci to.
Wanda ba maki daga tambayoyi din ba maki wani zai iya ganin cewar ai masu sauƙi ne, zai iya ba da wannan amsa din. Amma bari mu bi malam mu ga cewar ya faqihi yake bi.
Gata malam.
Wannan ma fa kawai min babil misal ne, mun domin a ba da misali ya faqihi yake bi domin ya kasance ya ba da wa'annan amsoshi din.
Marhaloli da yake bi. Na'am.
Na'am, marhaloli da yake bi.
Ahsant.
Wanda idan a tambaya ta farko na cewar shin Haramun ne mai azumi ya tsoma kansa a ruwa? A daidai nan guri din abin da faƙihi zai fara bashi amsa shine zai bashi amsa da ijabi, bi ma'ana ma za cewar e haramun ne ya tsoma kansa a ruwa.
Mhm. Na'am. Mhm.
Bisa asasin wani dalili?
Mhm.
Shine bisa asasin cewar akwai ruwaya da ta zo na cewar menene?
Mhm.
Haramun ne mai azumi ya tsoma kansa a ruwa.
Na'am.
Kaga dalili na farko da ya fara amfani da shi kenan. Kamar ruwayar da ta zo daga gurin Yaqub bin Shu'aib, wadda ta zo daga Imam Sadiq.
Na'am.
Take cewa menene? Take cewa la yartamisu la yartamisu al-muhrimu fil ma'i.
Mhm. Mhm.
Wanda ya kasance yayi ihrami ba zai menene?
Na'am.
Tsoma kansa a cikin ruwa ba.
Tsoma kanshi. Na'am.
Wala sa'imu.
Na'am.
Haka ma shi ma sa'im.
Na'am, mai azumi.
Kaga kenan a nan guri din yayi amfani da wata ɗaya daga cikin adilla wadda ta kasance muhriza, wadda muka ambata a baya, wadda ta kasance ko kitabu ko sunna, wadda take yin bayani akan hukunci.
Mhm. Rusa. Mhm. Eh, sosai. Mhm.
To ita kaɗai ba ta wadatarwa.
Mhm.
Bayan ya bashi dalili ko kuma ya bashi amsa da ijabi bisa dalilin zahirin wannan ruwaya ɗin, sai ya kasance kuma ya yi amfani ba kawai zahirin ayar ya kalla, afwan, zahirin ruwayar ya kalla ba, sai da ya duba ya koma ga abin da malaman usuli suke kira da menene?
Mhm. Ruwaya. Eh. Ruwa, eh.
Al'urful am.
Na'am, gafara.
Ta yaya shi urful am, kamar yadda za mu ambace shi a baya, cewar gurin fahimtar zahirin nassin da ya zo a cikin al'adillatul muhraza, sawa'un kitabu ne ko kuma sunna, ta yadda zai kasance abin da na fahimta shi mujtahidi kenan, abin da na fahimta shine abin da kowa zai fahimta, ta yadda zai kasance an fahimci nassi ko kuma ƙaulin da ya zo daga gurin ma'asumi.
Mhm. Mhm. Wannan Mhm. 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 Mhm.
Wanda kuma idan aka fahimta za ka ga cewar idan aka ce la yartamisul muhrimu fil ma'i wala sa'imu, kowa abin da zai fahimta cewar haramun ne, wannan laɗin tana nufin cewar ta haramci ce, nahyi ce, cewar menene baya halatta ga wanda ya kasance yana da ihrami da wanda ya kasance sa'im ne ya tsoma kansa akan ruwa, a cikin ruwa.
Eh. Mhm. Mhm. Ra'in. Mhm. Nahi. Nahi. Mhm. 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 Na'am. Mhm.
Kaga kenan wannan kowa al'urful am abin da zai fahimta kenan. Bi ma'ana ma za wannan ruwaya din ko kuma wannan nassin na ruwaya yana nuni ga haramcin wannan aiki din ga wanda ya siffantu da wannan siffa ɗaya daga cikin wannan siffofi din, ko da ya kasance mai ihrami ko kuma ya kasance menene sa'imi ne ko kuma shi mai azumi ne.
Mhm. Ya. Mhm. Mai azumi. Na'am. Mhm. Mhm.
Dalili hanya ta biyu kenan.
Mhm.
Hanya ta uku, marhala ta biyu kenan.
Wannan marhala, eh, na'am.
Marhala ta uku shine zai koma ga menene wanda ruwayar ta zo daga gare shi, cewar menene shi ne wa Yaqub bin Shu'aib, cewar shi yanzu wannan mutumin da ya zo da wannan ruwaya din thiƙa ne, wanda kuma an mana umarnin cewar mu karɓi ƙaulin thiƙa, wanda za mu yi bayanin sa a nan gaba, wane ne thiƙa, ya ake karɓar ƙaulin sa, da me in ya zo da shi zai inganta da sauransu.
Mhm. To, eh. Mhm. Mm. Mhm. To. Mhm. Eh, sosai. Ahsant. Wani, eh, sosai. Mhm. Mhm.
An mana umarnin mu karɓi menene ƙaulin thiƙa, wanda shi wannan thiƙa ɗin balma ba mujarradin an mana umarnin mu karɓi ƙaulinsa ba, a'a, an mana nahayi, an umarce mu da cewar kan mu tuhume shi da menene khata ko kuma kadhib, ma damar ya kasance bai bayyana mana da cewar wannan kuskure ne ko kuma wannan ƙarya ba ne.
Umarni. Mhm. Sosai. Mhm. Mhm. Da sosai. Sosai.
Wanda daga lokacin da ya kasance ya bayyana mana da cewar wannan kuskure ne ko ƙarya ne, to akwai marhalar da za ta kasance menene ya fita daga adala kenan.
Mhm. Mhm.
In ya fita daga adala zai kasance ya kai marhalar da kuma ba za a karɓi ƙaulinsa ba yanzu, har sai wannan siffa ɗin ko kuma wa'annan muwasafat ɗin sun dawo masa.
Mm. Karɓa daga sosai. Eh. Mhm.
To idan ya kasance yanzu shi rawi ɗin menene thiƙa ne, kuma an mana ƙauli, an mana umarni da mu karɓi ƙaulin thiƙa, don haka zai kasance yanzu ƙaulin thiƙa menene hujja ne.
Mhm. Na'am.
Don haka idan ya kasance hujja, yana yin nuni da cewar yanzu saka kai a cikin ruwa lokacin da ya kasance mai azumi yana azumi haramun ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
To kaga izuwa nan guri din akan amsa guda ɗaya, bisa ya kasance min babil misal, sai da ya bi menene marahil guda uku kafin ya kai ga natija.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Wannan kuma kawai fa malam ya ba da misali ne, ba kawai su ake bi ba, kar ya kasance da mu da masu kallon mu kawai,
Mm. Yana buƙatar ilmin rijal da dara kuma ga su wajen tantance.
na'am, kar da mu da masu kallon mu ya kasance mun fahimci cewar ashe wa'annan ne kawai guda uku.
Mm.
A'a, wannan min babil misal ne ya kawo, sai ya kasance ya yi amfani da su gurin ya kasance ya ba shi jawabi da menene ijabi na cewar wannan haramun ne ya kasance mai azumi ya tsoma kansa a ruwa.
Na'am, gafarta malam. Ƙwarai. Mhm. Mhm.
Tambaya ta farko.
To.
Tambaya ta biyu, wannan zai ba mu amsoshin tambayoyin ne ga baki ɗaya, sai ya nuna mana inda suka yi ishtiraki, bi ma'ana maza inda suka yi tarayya akan
Na'am. Mhm. Mhm.
Wajen ɗabbaka ƙa'ida mushtaraka.
akan Na'am, anasirul mushtaraka wadda ya kasance faqihi yana da buƙatuwarta domin ya kasance yana amfani da ta gurin istinbatul hukumar shar'i.
Na'am, gashi lokaci na hararan malam.
To, khairan in muka dawo sai mu dora akan jawabi ta biyu, sai ya kasance mun kai ga ta uku, har ya kasance mun kai ga natijar da malam yake so ya kai gare ta.
san ko za ku dan Tun ba samu kira ba. To Insha Allah malam. Malam, muna godiya sosai, Allah saka da kai.
Afwan.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake dawowa na tafiya huɗu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu sake buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da malam ya yi magana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa. Muna fatan kuna kusa domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Sannan muna fatan za a yi tambaya akan abin da aka yi magana. Muna fatan insha Allah domin kasancewa da ku insha Allah. To akramakallah, bari mu dawo zuwa gare ku kenan kafin mu samu masu kira kenan a cikin shi wannan fili din insha Allah.
To Malam Abdullahi, muna kan bayanin cewar ba da amsoshin nan guda uku domin ya kasance mun fahimci me ake nufi da al'anasur al-mushtaraka ko kuma waɗansu ƙa'idoji wanda suka yi tarayya wanda ya kasance faqihi yana da buƙatuwar su domin ya kasance ya amfani da su gurin istinbat al-hukm shar'i, domin tahdid al-mawqif al-amali, da ma'anar ya fitar da hukunce hukunce akan wata mas'ala wanda ya kasance mutane suna da buƙatuwar sanin me ya hau kansu domin su yi, me kuma aka hana su domin ya kasance sun bari, ko kuma su san yadda za a yi wannan aiki din.
Yawwa, kawo da misalai
Idan muka zo tambaya ta farko da muka ba da misalinta, wanda shi ne na cewar idan aka tambayi faƙihi menene ya hau kan, shin haramun ne ga mai azumi ya tsoma kansa a ruwa, muka faɗi cewar zai ba da amsa da cewar eh, haramun ne, bisa dalilin ruwaya wadda ta zo da kuma dalilin cewar abin da za a fahimta daga wannan ruwaya din kenan, wanda shine al'urful am. Sannan kuma da akwai da abin da ya shafi wanda ya zo da ruwaya din, cewar shi thika ne, kuma an mana umarni da cewar mu karɓi kaulin thika, bal ma kan mu tuhume shi da kuskure ko kuma ƙarya. Don haka idan ya kasance kaulinsa ya kasance hujja, idan ya kasance an yi umarni mu karɓi ƙaulinsa, to ƙaulinsa zai kasance hujja. A ƙarshe ne haya za mu kai ga natijar cewar haramun ne ya kasance mai azumi ya tsoma kansa a cikin ruwa. Wanda idan muka zo ga tambaya ta biyu wadda aka yi masa akan babi na kumusi, cewar shin wajibi ne ga wanda ya gaji dukiya daga gurin mahaifinsa ya fitar da kumusi, wanda a daidai nan guri din za mu shi ma faqihi zai ba shi amsa da nafi, da ma'anar cewar ba wajibi ba ne. Bisa dalili, bisa wani dalili? Bisa dalilin cewar akwai ruwayoyi da suka zo waɗanda suke tahdid, suke keɓance guraren da ya wajaba a fitar da kumusi. To kuma daga cikinsu ba su ambaci cewar akwai wannan guri din ba, ta yadda ya kasance ɗaya daga cikin ruwayoyi din da faƙihi zai yi amfani da ta gurin ba da cewar wannan ba wajibi ba ne a fitar da wannan kumusi din daga gadon da aka samu daga ɓangaren mahaifi, shine inda ruwaya din take cewa da aka samu daga Aliyu bin Mihziyar, yake cewa annal khumsa thabitun fil mirathi alladhi la yahtasibu min ghairi abin wala ibn.
Amsa Allahu akbar.
Cewar shi
Na'am.
Na'am.
Malam afwan, akwai malami Ismailai. Salamun alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Abdullahi Yusuf.
To Alhaji Abu daga Talatan Mafara, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili.
Na'am, ina gaishe ka, ina gida babban bako Sheikh Abdulkadir.
To gashi nan yana jin ku, gaba ta malam.
Na'am, da farko dai har wala yau muna miƙa juyayin mu ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran dangane da wannan musifa ta sami al'ummar musulmin duniya.
Allah karɓa.
Kuma har wala yau da sauran irin Palestine da Palestine da Lebanon da Hamas da Hezbollah na Lebanon da sauran al'ummar musulmin duniya, muna juyayi wannan musiba ta sami musulmin duniya. Ina da Tambaya dangane da bayanin da malam da yake yanzu ita wannan al'umma tun ranar ta sauka daga umarnin inda aka.
Na'am. Halo? To, da alama waya ta Alhaji Abu kamar ta samu matsala kenan. Muna fatan zai waiwayo domin wannan tambaya ɗin da ya so yi insha Allah. Malam, insha Allah muna jin kuna kawo mana masallatalai da wurare na gane ita wagga mas'ala ta anasir mushtaraka.
Yawwa Malam Abdullahi. Don haka a tambaya ta biyu kaga sai zai yi amfani da ruwaya kamar yadda ya amfani da ruwaya a ta farko.
Na'am malam.
Amma a nan guri din yana korewa na cewar menene ba wajibi ba ne mutum ya fitar da kumusi daga dukiyar da ya gada daga gurin mahaifinsa. Saboda menene? Akwai ruwayoyi din da suka yi bayanin cewar cewar ga inda za a fitar da kumusi idan ya kasance ko kuma ga irin gadon da idan aka samu za a fitar masa da kumusi.
Na'am, suka haddade kenan
Amma wanda ya kasance an samu daga gurin mahaifi shi ba a fitar mai da kumusi. Don haka sai ya kasance bisa wani dalili, bisa dalilin wannan ruwaya din da muka ambata tun cewar annal khumsa thabitun fil mirathi alladhi la yahtasibu min ghairi abin wala ibn.
Na'am, malam, afwan, akwai wani malami ismallahi. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Abdullahi, na dawo. Nake cewa da ke ita wannan al'ummar tun ranar da ta sauka daga inda annabi ya ajiye ta cewa bayan sa ga inda za ta tsaya.
Na'am.
To ila yau da na haza al'ummar da tana cikin fugauna. To kasantuwa haka na malam yanzu idan ka yadda da malami haka ko fakihi ya yi ma fatawa dangane da wata ibada, kai ibada, to daga baya kuma sai wani haske ya zo yadda kuma ba a saɓanin haka nan. To tambaya ta malam, ya wannan ibada wanda take sa kowa za a sake ne ko za a dora daga inda hasken da aka samu yanzu, kamar irin wannan hasken wannan gidajen talabijin irin su TV Albaraya Hausa da Albarka da sauran tasoci masu fatawa, ko da an samu bambancin ra'ayi al'umma tana kan iyakar ta gyara wa al'ummar nan addinin ta ya zama na yi domin gobe kiyama ta samu tsira. Shi ne tambaya ta malam, ina godiya.
To muna godiya sosai Alhaji da wannan sako na ku insha Allah. Malam Basun, kun fahimci ba tambaya ta Alhaji Abu dangane da cewa idan ka tambayi malami ko kuma faƙihin da kake ko yarda da shi dai a taƙaice kamar yadda ya ce cewa to sai ka da ba sai ka gano akasin abin da ya faɗi. To yanzu ibadonka da suka gabata can baya suke, ko kuma yanzu za ka canza ne kenan a taƙaice, ko koya abin yake?
Shi Malam Abdullahi, a daidai nan akwai mas'ala guda biyu. Idan mutum ya kasance misali kafin ya fahimci mazhabi na Ahlul Baiti ne, kaga yana wata mazhaba din kenan ko, sai ya kasance ya tambayi malamin wannan mazhaba din, sai ya kasance ya ba shi fatawa akan ko kuma ya ba shi hukunci akan abin da ya shafi wata mas'ala a daidai da daidai da ma'ayir ko kuma ma'aunai na daidai da wannan mazhaba din, kuma sai ya kasance ya aikata ta daidai da yanda ya kasance ya ba shi hukunci din, kuma wannan hukunci din daman ya yi daidai da wannan mazhaba din.
wannan lokaci,
To malamai a mazhaba ta Ahlul Baiti suka ce idan da yanzu ya fahimci kuma mazhaba ta Ahlul Baiti, sai ya shigo mazhaba ta Ahlul Baiti ko ya dawo ga mazhaba ta Ahlul Baiti, sai ga wannan hukunci din ya da aka bashi a waccan mazhaba din ya saba da hukuncin da yake cikin mazhaba ta Ahlul Baiti, suka ce ba zai maimaita wannan aiki din ba, da sharaɗin ya yi shi daidai da hukuncin da ya zo a waccan mazhaba din wadda ya kasance da yana cikin ta kafin ya fahimci mazhaba ta Ahlul Baiti.
Na'am malam.
Da haka zai kasance Wazifarsa ta sauka a daidai da ma'ayir da ma'aunai na waccan mazhaba din.
Wannan ɓangare kenan.
Wannan na farko kenan. Na biyu, idan ya kasance a'a a cikin mazhaba ta Ahlul Baiti yake, sai ya kasance ya tambayi wani malami wanda yake cikin wannan mazhaba din, dama shine mutabadir, zai tambayi menene ahalin masana wannan mazhaba din, sai ya kasance ya tambayi shi, sai ya bashi hukunci, amma daga bayan ya aikata ta yadda zai kasance ya aikata da ta yadda ya sauke wazifarsa sakamakon wannan aikatawar da Da aka bashi ko kuma wannan hukunci da aka bashi, sai daga baya ta bayyana masa cewa lalle wannan hukunci din akwai kuskure a ciki, ta yadda zai kasance da ma'anar cewar natijar shine abin da yayi ko dai bai yi shi daidai ba ko kuma ya yi shi amma ya kasance akwai kuskure a ciki.
wannan fatawa da aka bashi.
To yanzu Abin da ya hau kansa, me ya hau kansa? Shin zai sake wannan aiki din ne ko kuma ba zai sake wannan aiki din ba? A irin nan guri din ya kamata sai an duba mas'ala din.
Na'am. To.
A cikin menene mas'ala din?
Na'am.
Akwai mas'alar da ya kasance idan ya kasance tun asalin asasin ta ne aka samu mas'ala, aka samu matsala gurin ba da hukunci din, to a nan guri din gabaki ɗaya sai an sake ta.
Eh. Eh. Mhm. To.
Tun asalinta ya kasance akwai mas'ala, maƙaddara cewar ala taqdir, cewar kamar abin da ya shafi azumi ne.
Mm. Mhm. To.
Sai kasance ya an yi tambaya, misali ka san a cikin azumi akwai matsaloli da suke zuwa na cewar Kamar mutum ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na janaba, to sai ya kasance bai yi wanka ba, sai ya kasance lokaci ya zo da makamantan irin wannan, ko kuma irin abin da ya shafi auratai, abin nan kusanci na ma'aurata da sauransu.
Daban-daban. Mhm. Mhm. Eh, na'am. Mhm. Mhm.
Kaga dai duk abin da ya shafi menene janaba ne.
Mhm. Cikin azumi. Mhm.
To sai ya kasance mutum kawai mamaki ya ɗore da azuminsa ba tare da menene ya sauke abin da ya shafi wankan janaba ɗin nan ba.
Mm, eh.
To daga irin akwai guraren da in mutum ya kasance ya sauƙi ya ɗauki azumi din ba tare da wannan haƙaƙar da wannan wankan janaba din ba, to zai kasance wannan azumin nasa babu shi.
Mhm.
Na'am, akwai guraren da zai kasance ko bai yi wanka din ba sakamakon waɗansu uzurori, to akwai abin da ya hau kansa, ko ya kasance ya yi taimama batulan an wanka ko wani abu makamancin haka.
Mm. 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 Mhm.
Balma akwai guraren da zai kasance a ko bai yi taimama ba azumin nasa ya yi, amma zai kasance ya yi wanka din.
Mm. Mhm.
To in aka samu irin gurin da ya kasance bai yi wankan ba kuma sannan azumin ba zai ingantu ba sakamakon bai yi daidai da zai kasance azumin ya ingantu ba ba tare da yin wankan ba, to a nan guri din azumin gabaki ɗaya bai ba.
Eh. Na'am. Mhm.
To kaga a daidai nan guri din, a irin wannan mas'aloli din, asalin hukunci din, asalin mas'ala din ya kasance ba a sa ta a mahallinta ba.
To. Eh. Asali, eh.
Don haka sai ya kasance menene hukuncin da aka bashi, Eh, sai ya ci gaba da yin haka nan.
Mm. Ya ci gaba da yin haka nan.
Sai ya kasance hukuncin da aka bashi bai yi daidai da asalin usul din mas'ala din ba.
Eh, eh.
To a nan guri din gabaki ɗaya sai ya sake wannan azumi din.
Eh. To. Wato ya zai sake kenan, zai lissafa ne ko ya zai yi?
Zai sake ya lissafa mana. Akwai sake wadda za ta kasance misali azumin kawai zai yi. Amma idan ya kasance ma an kai wata marhala din, ba maki haka fara ta biyo bayan shi.
To. Mm, Allah.
To ya danganta da mas'ala din. Na farko kenan akan asalin mas'ala din.
To. Mhm. Na'am.
Na biyu zai iya kasancewa a'a ba asalin mas'ala din ba ne, amma wani rukuni ne na mas'alar ya kasance an bari.
Mhm. To.
Ya kasance an ba da fatawar da ya kasance ko kuma an ba da hukuncin da ya kasance sai aka bar gurin aiki da wannan hukunci din, sai aka bar rukuni na wannan mas'ala din ko kuma na wannan aiki din.
Eh, na'am. Mhm.
To a nan irin guraren nan ma wanda zai kasance an bar rukuni ne, to a irin nan guri din ma zai kasance gabaki ɗaya aikin shi ma sai an sake shi. Kamar idan ya kasance mai kaddara a cikin sallah ne, mutum aka ba shi hukuncin da zai kasance sai da ya bar wani rukuni a cikin sallah din, to wannan sallah din shi kuma daman hukuncin rukuni a sallah, sawa'un bisa mantuwa ne ko ganganci ne ko gafala ne, to zai kasance wannan ibada din gabaki ɗaya sai an sake ta.
Mhm. Eh. Rukuni, eh, an taɓa shi. Eh. Mhm. Mhm. Yeah. Ƙwarai.
To a irin wannan mas'ala din idan ya kasance an ba shi hukunci akan abin da ya shafi rukuni ne, sai ya kasance bai yi shi daidai ba, ya bar rukuni ko ya yi ziyada akan rukuni, bi ma'ana ma ya yi ƙari akan rukuni, to nan guri din gabaki ɗaya shi ma kaga asalin hukunci din ko kuma asalin mas'ala din sai an sake ta.
Mhm. Ya Allah. Mhm. Mhm. Na'am.
Akwai kuma abin da ya shafi cewar zai iya samu an ba shi hukunci din, amma sai ya kasance ya yi aiki da wannan hukunci din, amma hukunci din ba a asalin mas'ala din ba ne ko kuma a rukuniya din mas'ala din ba ne, a cikin wani abu ne wanda ya kasance ko na wajibi ko kuma na mustahabbi ko kuma na wani abu da aka so a yi ko na makamancin haka.
Mhm. Mhm. Eh. Eh.
To idan ya yi, to ya danganta a danguri din, ya danganta da mas'ala din ita ma.
Mhm.
In ba mamaki yana a mahalli din ne, za a ce ya gyara. In guri din ana iya gyarawa a wannan mahalli din ne.
To. Aha.
Wani lokaci din kuma zai iya kasancewa a ce a idan ya gama, ko da da wani zamani ne ko da da wani lokaci ne, zai iya yin wani aiki da zai zama ciko na wannan aiki din, saboda ingancin, saboda wannan aiki din ya kasance ya inganta.
Ba wani lokaci. Eh. Eh. Na'am. Mm. Mhm.
Wani lokaci din kuma ma kawai sai a ce bayan ta bayyana masa cewar bai yi daidai ba ko kuma ya yi kuskure, amma sakamakon wannan kuskuren da ya yi za a iya gyara shi inda a gurin ake, inda yana mahalli din ne, amma yanzu tun da ya ban mahalli din sai a ce babu komai, aikinsa menene ya inganta.
Na'am.
Don haka a taƙaice Malam Abdullahi, idan ya kasance mutum ya tsinci kansa a cewar ya ba shi hukunci, amma sai ta bayyana masa cewar wannan hukunci din bayan ya aikata, sawa'un sau ɗaya ne, sau biyu ne, a'a bayan wani lokaci mai tsayi ne, sai ta bayyana masa cewar wannan hukunci din ko ba daidai ba ne, ko kuma a'a hukuncin da aka bashi ba a mahallinsa yake ba da makamantan ire-iren wannan, tun farko ya danganta a wace mazhaba yake.
Na'am. Ya Allah, Allah gata malam. Mhm. Mhm. Mhm.
In yayi daidai da mazhabar da ya baro, wannan wazifa ta sauka a kansa.
In yayi daidai da wancan.
Yayi daidai da sharaɗin yayi daidai kamar yadda malamai suka ambata a mazhaba ta Ahlul Baiti, yayi daidai da mazhabar da yake da kafin ya fahimci mazhaba ta Ahlul Baiti.
Na
To a nan guri din, dan ya fahimci mazhaba ta Ahlul Baiti, sai ya fahimci cewar abin da ya aikata, hukuncin da aka bashi a waccan mazhaba din ya aikata, ta saba wa hukuncin da yake cikin wannan mazhaba din da ya dawo gare ta, wato mazhaba ta Ahlul Baiti, babu komai a kansa. Abin da ya sauke, ya sauke wazifarsa, ba abin da ya hau kansa. Amma idan ya kasance a cikin ita mazhaba ta Ahlul Baiti din ne, sai ya kasance an bashi hukuncin da ya kasance ya bai yi daidai da mas'ala din ba, ya saba wa mas'ala din ba, shine hukuncin mas'ala din ba, to ya kamata a yi duba zuwa ga mas'ala din, ko da ya kasance tun asalin mas'ala din ne, ko kuma ya kasance a'a, rukunin mas'ala din ne, ko kuma wani dalili da ya kasance dole gabaki ɗaya hukuncin mas'alar zai kasance yanzu sai ya sake yi ne. To a nan guri din abin da ya kansa sai ya kasance sai ya sake. Bal ma idan ya kasance akwai wani naƙasi daga gare shi, akwai wani Tawaya daga gare shi, zai iya kasancewa akwai kafara ma ta kansa.
tawaya.
Bal ma wani lokaci din fa har da uquba tana hawa kan mutum.
Inna lillahi. Kenan a taƙaice a nan gaba ta malam, a nan shine mutum kenan wanga kamar misali ne kuka ba da cikin mas'ala guda ko biyu.
Saboda kamar idan ya kasance abin da ya shafi aikin hajji. Na'am.
Kenan mutum shi ya san wace wani abu ne sai ya tantance.
Yau sai ya tantance, sai ya tambayi malami cewar yanzu malami, in muka ambata nan faqihi, ko kuma a ya tambayi wanda zai hakaito masa, zai nakalto masa kaulin faqihi, aka ba ra'ayinsa zai bayar ba, tunda shi bai kai mustawa ya zama faqihi ba. Sai wanda zai nakalto masa kaulin faqihi, sai ya bashi mas'ala, ce a mas'ala kaza an bani hukunci kaza, amma ga yanda na aikata ta da bayan ta bayyana mana cewar ba haka ne hukuncinta ba, yanzu me ya hau kaina, ya za a in gyara? Idan ya kasance ba gurin gyara ba ne, za a ce tun farko sai ya sake. Idan ya kasance akwai waɗansu dalilai na nuna gajawarsa, zai iya kasancewa ma har da kafara za ta hau kansa. In ya kasance ma kuma a'a, abin ya yi tsauri, to akwai wani lokaci da yake kasancewa ukuba ma tana hawa kan mutum akan waɗansu ɓangarori na ibada, kamar abin da ya shafi aikin hajji da makamantan ire-iren wannan. Amma idan ya kasance misali a'a, ba rukuniya ba ce, ko kuma ba asalin mas'ala ɗin ba ce aka samu halal a nan guri ɗin ba, a'a, wani guri ne wanda za a iya gyarawa a cikin mas'ala ɗin lokacin yana cikin aiki ɗin, ko kuma a'a, bayan ya gama aiki ɗin zai sai kasance gyaran ya zo, ko kuma a'a, ba ma buƙata, ba maki ko a cikin aiki ɗin ko kuma an gama aiki ɗin, akwai guraren da zai kasance za a ce mutum ba sai ya waiwaya ba, ba sai ya kallo guri ɗin ba, bi ma'ana ma za la yaltafit, kamar yadda suke ambata da ta'abirin malaman fiqihu suke kawo wannan ibara ɗin, la yaltafit bi ma'ana ma za ba sai ya
waiwai wancan abin da
Yawwa, shikenan aikinsa bi ma'ana ma za ya inganta. To kaga irin wayannan gurare ɗin kota ta bayyana masa, sai a ce aikinsa ya inganta. Allahumma ayyukan da za su zo nan gaba sai ya kasance misali ya gyara su, ya yi su daidai. Saboda menene? Saboda akwai matsaloli ɗin da za su kasance mutum ya bar wajibi, amma menene, ba da gangan ba ko bisa mantuwa. A irin waɗannan gurare ɗin, ba fa kowane wajibi ba, kuma ba a cikin kowace ibada ba. Wannan min babil misal muke bayarwa. Sai a ce yanzu wannan wajibin da ya bayar, da ya bari, in dai bisa mantuwa ne ko kuma ba bisa gafala ne, sai a ce babu komai a kansa. Amma akwai duk da akwai wajibin da ko da bisa mantuwa ne ko gafala ne, akwai inda ake masa gyara domin a cike wannan wajibi din. Akwai kuma wani lokaci din da zai kasance misali mutum ya bar wajibi din, amma sakamakon zai karɓi gyara din, amma sakamakon ya huce gurin, sai a ce akwai wata ka'ida, ka'idatul farak wannan guri din, ko kuma ka'idatul tajawuz wannan guri din, saboda ya huce, sai a ce yanzu shi ba sai ya gyara ba tunda ya wuce guri din. Amma akwai kuma in ya gama gabaki ɗaya, ita ce ka'idatul farak, sai a ce to shi kuma yanzu wannan guri din, tunda ya fita daga guri din, ya gama wannan aiki din, to babu matsala, aikin sa yayi. Amma da sharaɗin a ayyuka masu zuwa nan gaba, in ya zo daidai irin wannan matsala din ko kuma daidai irin wannan guri din, ya kawo wannan wajibin yanda shari'a ta zo da shi kuma ta koyar kuma ta yi umarni a yi. Ma damar ya kasance ya san gyara din, kuma yanzu ya zo ya kasance ya ki gyarawa, tunda a can an masa afuwa, to a nan guri din sakamakon cewar bisa ganganci, bisa gangan da ganganci yayi, bisa ilimi yayi, to zai kasance misali aikinsa menene, zai iya kasancewa aikin ya ɓaci, duk da ba rukuni ba ne, amma saboda wajibi ne, amma da gangan yayi, zai kasancewa aikin ya ɓaci gabaki ɗaya. Ko kuma zai iya kasancewa zai iya karɓar gyara, sai ya kawo gyara ɗin, ko kuma ya kasance an masa uquba ko wani abu Makamancin haka. Ya danganta da mas'ala ɗin da kuma a ina ne kuma da yadda kaifiyar mas'ala ɗin ta zo.
Ahsantu gata malam.
Afwan.
Aka gata malam. A nan za mu iya cewa kenan misali wani lokaci ana samun mutum ya ce ya koma wata mazhaba, amma kuma sai ya zama kamar yana kwaɗo za mu ce. Misali yana rabi da rabi, misali ya ce ya dawo makaranta ta Ahlul Baiti, amma kuma wani ɓangare sai ya ga tasarrufat ɗin shi na wata mazhaba ne.
Ma'amalolinsa na wata mazhaba.
To shi wannan ya abin yake?
Shine ai abin da muka yi bayani Malam Abdullahi tun a baya.
Na'am.
Daga lokacin da ya kasance mutum ya yi imani da Allah, kaga ya yi imani kenan, mun yi bayanin imani, ya karɓi addini, ya yi imani da wannan addini ɗin, sannan kuma ya yi imani daman addini guda ɗaya ne, sannan kuma ya yi imani da shari'a ta fiyayyen halitta.
To.
Shari'o'i ne suke bambanta tsakanin annabawa, amma addini nan guda ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
To ya yi imani da addini wanda yake a gurin Allah shine addinin Islam, sannan kuma ya yi imani da wannan shari'a ɗin ta fiyayyen halitta saboda yana cikin al'umma fiyayyen halitta.
Guda ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam.
To dole ya san cewar akwai abin da ya hau kansa na umarni da hani, wanda zai kasance yana massalawa, yana aikata su a gurin ma'amalolin sa da kuma ibadojinsa. Inda aka hana shi ya hannu, inda aka umarce shi ya umarci ya aikata. To daga lokacin da ya fahimci mazhaba ta Ahlul Baiti, to abin da ya hau kansa domin ya kasance ya aikata wancan abubuwa din bayan imani da shari'a da addini, ya kasance ya san yanzu a duk abin da zan yi, menene ya hau kaina wanda zai kasance na yi shi daidai da wannan mazhaba din, ta yadda zai kasance na sauke abin da ya hau kaina na taklifi.
To.
Wannan wazifa ta farko, abin da ya hau kansa na farko kenan.
Na'am, ga
Don haka babu dalili, ba zai zama masa dalili gobe kiyama ya kasance yana yin da ta'abirin kuɗin sa ta'abir cewar yana yin kwaɗa ba. Ya ɗauko daga waccan mazhaba ɗin, ya ɗauko daga waccan mazhaba ɗin, ya ɗauko daga waccan mazhaba ɗin. Wannan ba muna mawqif na bayanin mazahib ba ne, wacce ce daidai, wacce ce ba daidai ba da sauransu. Amma ma damar yana so ya kasance ya yi ingantaccen, wanda tun farko ma akwai batun cewar akwai mazhaba addini ko babu mazhaba, wannan bahasi ne a mahallinsa. Sannan kuma ita mazhaba ta Ahlul Baiti, shin mazhaba ce bil asala ko kuma ita ce shari'ar, ita ce addinin da kuma ma'anar shari'ar da fiyayyen halitta zo da ita, ko kuma ba ita ba ce, ita ma an kirkiro ta ne daga baya aka sa mata suna mazhaba? Wannan duka bahasi ne a mahallinsa. Amma dai saboda dai mu fahimci qadiyya din, sai mu ambace ta da menene mazhaba din, abin nan musamahatan, kamar yadda ake ta faɗa.
kamar yadda ake
Amma to sai ya kasance menene, ya san abin da ya hau kansa na wannan mazhaba din, domin ya kasance ya sauke wazifarsa daidai da shari'ar wannan mazhaba din wadda ta zo a wannan addini din, bisa menene, bina'an akan imani da yayi da wanda ya aiko da wannan addini din da kuma wanda ya zo da wannan addini din, shine Allah da fiyayyen halitta. Don haka kaga kenan a komai nasa ya kamata ya kasance misali ya san menene maukifi na shari'a bisa koyarwar wannan mazhaba din tasa. Wannan na farko kenan. Na biyu, ba maki wa'yansu masail din za su iya kasance masa masu nauyi, ko kuma ba kullum ake yin su ba, ko kuma a'a ba zai iya zuwa ya tambayi, bai iya samun mutumin da zai iya samu ya tambaye shi ba sakamakon nisa ko wani abu makamancin haka. A daidai wannan lokaci din suna bayanin cewar malamai ko dai ya akkara, ya jirkinta aikata wannan mas'ala din, sakamakon ba maki ba kullum ake yin ta, ba maki ba irin kamar hajji, sallah bace da ake yaumiyan da makamantan irin wannan, ko kuma a'a ya yi ƙoƙarin neman sanin ya za a yi wannan aiki din, ko kuma ya kasance ya gina ya yi aiki din idan ya kasance dole dolensa sai yanzu ya yi, ko kuma yana cikin yi ne sai mas'alar ta bujiro masa, sai ya gina akan ɗarafain, akan hukunci guda biyu.
Wannan aiki.
Ya gina aikin din nasa da niyyar cewar idan ya gama zai je ya tambaya, idan ya kasance amsar da aka bashi ta yi daidai da abin da ya aikata, fa ni'ima, sai ya kasance ya sauka aikinsa, wazifarsa ta sauka. In kuma ya kasance ba ta yi daidai ba, sai ya kasance idan gurin sai ya sake aikin ne ga baki ɗaya, kamar yadda muka ambata, ba maki ya bar asalin matsala ko rukuni ko na abu makamancin haka, sai ya zo ya sake. In kuma a'a gurin da za ta karɓi gyara ne, sai ya kasance an gyara. In kuma gurin ma da ba dole ba ne sai an yi gyaran, sai dai a cikin ayyukan da zai zo nan gaba ya kasance ya gyara, sai ya kasance wannan aikin nasa ya yi, amma da sharaɗin aikin da zai zo nan gaba ya gyara shi, ya yi shi kamar yadda ya kyautu da dacewa, bi ma'ana maza kamar.
Da ya zo a wannan mazhaba ɗin tasa, amma batun cewar ya rinka kwaɗa da ta'abirin kuma Malam Abdullahi, wannan ba zai kasance masa hujja ba.
Ya Allah, to Allah ya tsare mu ga wata malam. Malam, muna godiya sosai kuma muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Afwan, malam.
Da alama lokacin da aka fidda mana fili ɗin ya kawo jiki.
Insha Allah khairan.
Insha Allah, bari mu naɗe tabarmar shirin kenan.
Afwan.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan fili ya kawo jiki. Saboda haka a nan za mu yi bankwana da ku a madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.